Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa. To a yau ma dai muna na a cikin wannan shirin namu na sanin halittun Allah, inda muna tare da ainihin malamin namu wanda yake mana bayani akan abin da Allah ya sanar da shi na ilimomi da dama a cikin wannan shirin namu na sanin halittun Allah. To kamar kullum dai muna tare da Malam Yusha Albani. Akaramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masu kallonmu, a yau a cikin shirin namu za mu tattauna ne da Malam Yusha Albani dangane da wa'insu halittu da al'umma suke ta tuwo mana da tambaya a Salinga TV. Wannan halittu Allah ya yi maganan su, manzon Allah kuma ya yi maganan su kamar yadda muka ji a bakin malamai. Wannan halittu kuma su ne Yajuju wa Majuju. Malamai suna ta mana bayanai idan suna karanta Alƙur'ani mai girma, malamai suna ƙara yi mana bayanai idan suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wayan sirrin halitta ne wanda za su zo ƙarshen duniya, kuma suna ɗaya daga cikin alamun tashin kiyama. Kasancewa Malam Yusuf Albani masani ne dangane da halittun Allah tun daga kan alien, wayansu halittu da suke can sama, a can kuma Allah ya ga dama suke rayuwa, da dai halittu da dama wanda suke bibiye da mu tun shekaru kusan 5 da suka wuce a cikin shirye-shiryenmu da muke a kafafen yaɗa labarai da dama da malam, wanda ke al'umma da dama suna karuwa. To yau malam zai mana fashin baki kuma zai mana bayani sala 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 sala, dalla dalla dangane da wannan halittu na Yajuju wa Majuju. Akaramakallahu, ka ji tambayan mutane akan maganan Yajuju wa Majuju, ku ne malamai magada annabawa, me malam zai ce dangane da wannan halitta?
Wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To Yajuja wa Majuja waɗansu halittu ne wanda Allah ya ambace su cikin Ƙur'ani, musamman Suratul Kahf da Suratul Anbiya. To a tarihin su ba zai cika ba sai an haɗa da wani sarki da ake ce mai Zulƙarnaini. Shi da Zulƙarnaini Allah ya halitta shi, ya yi zamani a wani dogon zamani. Akwai wani da ake ce mai Askandar Alkanduni, wato ana ce shi ne Zulƙarnaini. Amma shi wannan Askandar kafiri ne, shi kuma Zulƙarnaini musulmi ne. Domin mun ce duk annabawan Allah ai musulmai ne. Saboda haka shi Zulƙarnaini musulmi ne, yana aiki ne da abinda Allah ya saukar wa Attaura. Ka san Attaura ciki aka na addinin Almasihu, ka san cikin Attaura aka cika summarizing aka ba Annabi Isa Injila. To saboda haka yana aiki ne da dokokin Allah shi Zulƙarnaini. To yana da sojoji mayaka na fitan hankali akwai injiniyoyi, akwai waye, gashi nan yana da masana yake tare da su, haka yake tafiya kamar wata duniya ne take tafiya.
masu yawa,
Saboda haka duk inda ya sa gaba ba mai taka masa birki. Allah ya riga ya ba shi haka din. To shine har ya tafi ya je can inda rana take faɗuwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa tunda rana ba faɗuwa take, wato can ƙarshen wajen yammacin duniya. Ya zo kuma inda ya iske rana ta gari fi ayin hami'atin, ta faɗa a cikin wani ruwa, za ga kamar nan ne ƙarshen duniya, amma ba ƙarshen duniya ba ne.
Shi dai ya gani shi
kawai mai laka-laka, ruwa ne baki-baki haka, amma ba ƙarshen duniya ba ne. Iyakan dai don geography na duniya, or geographically a wancan lokaci ai duniya mutane ba su da yawa irin na yanzu.
To kuma ma duka gaba ɗaya mutanen duniya a yanzu ɗin ma ai bai wuce 1/4 ne ake zanne ba. Kashi in ka kasa duniya kashi huɗu, to kashi rubu'i ne, rubu'in kashi huɗu ne muke zanne a ciki. Saboda kaga kenan ai comparing da sauran filin duniya, kawai kamar a ce a gida ne, ƙaton gida GRA ƙato, a ce kana zanne a ɗaki ɗaya.
Da ku ai da saura.
To kaga da saura. To saboda haka yana wa'azi ne, yana da'awa, yana wayar da mutane wa kansu ga addini, su gane Allah, aikin da yake.
Shi ba annabi
Shi ko mai mulki ne, shi Zulƙarnaini ɗin.
Ba annabi.
Shi ba annabi ba ne, amma babban mutum ne wa salihi, wanda a yanzu mutane ke cewa waliyi. To waliyin Allah ne. To bayan ya dawo kuma ya sa gaban shi yamma, shine har ya je inda rana take fitowa kuma.
Gabas.
Shine gabar, shine yake Qur'ani yake cewa su martaba a sababan hatta idza balaga baina saddain, har ya sa gaban shi kuma yana ta tafi har ya je inda tsakanin mahaɗa biyu, dutse ne da dutse, a tsakaninsu akwai loko. To ta nan ne Yajuju Majuju shigowa. To za mu yi maganan dutse da dutsen ɗin a cikin wani ƙasa ne, kuma da wani ƙasa ne boundary suka yi iyaka. Za mu zo mu yi magana a kai. To fawaje da qauman, fawaje da min dunu ma qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Sai iske wasu mutane a gurin su, in kai magana kace Salisu Umar Salinga, to ba zai ji ba, sai ka kira Salisu Umar da ƙarfi.
Ko gani ga su.
Eh, ba sa jin magana nan take.
To.
Kuma sai sun ɓata lokaci kafin su ji abin da kace ko su maida maka. Sai iske irin waɗannan mutane a gurin suna rayuwa. Shine suka ce qalu ya Zulqarnain inna Yajuja wa Majuja mufsidina fil ard. Ya sarki mai daraja, akwai wasu halittu ana ce musu Yajuja wa Majuja, suna zuwa suna mana barna a cikin ƙasanmu, suna kashe 'ya'yan dabbobi, suna ɓata amfanin gona, in ma suka samu mutum ma suna kama su kashe shi. Fa hal naj'ala laka abina, shin za mu iya sanyawa gare ka harajan, ka mu sa maka wani jinga, wato kuɗin aiki, an ta ja'ala bainana wa bainahum abina sadda, ka sa abina radma, ka sa mana wani tsakaninmu da su, ka sa mana wani garkuwa ya zama su ba za su dinka shigowa wurin, domin magana cewa nan dutse ne, nan dutse, to tsakiya akwai loko hanya.
Shine kamar valley kenan ko da suke cewa.
Eh. Sai ya ce musu ai abin da Allah ya bani ya fi abin da za ku bani.
Wato malam, dan baya kaɗan, wato kalmar Bahaushe da yake cewa haraji, daga nan kalmar ne harajan kenan.
Yawwa.
Bahaushe ya
Yawwa, ai ka san shi Bahaushe yanzu Hausan da muke ba ita ce asalin original Hausa ba, fake ce, saboda an sa Turanci da Swahili da yawa a ciki, da Larabci da Turanci. To kaga ba it's not original. Yawwa. To sai ya ce musu qala ma makanni rabbi fi khair, abin da Allah ya bani yafi abin da za ku bani. Fa ayinuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainakum radama, ku bani, ku taimaka min da ƙarfin ku, zan sa kariya tsakanin ku da su. Atuni zubar alhadid, ku zo min da yanki yankin bakin ƙarfe. Suka tara yanki yankin bakin ƙarfe. Ya ce idan kuka zo da shi to ku zuba wannan bakin ƙarfe tsakanin wannan dutse da wannan dutsen, ku ta zuba wannan bakin ƙarfe, ku ta zubawa. Sannan ya ce kalin fuku, ku sa akwai zuga-zugi irin na makera, ya ce a yi ta busa wuta, a yi ta busa wuta, hatta ja'alahu, hatta idza ja'alahu naran, har sai bakin ƙarfen ya zama wuta shi ma gaba ɗaya. Ƙala ya ce ituni afraj alaihi qatara, ku zo min da kuma ruwan dalma, wani abu kamar gaci, kamar dalma ne, ku zuba min a ciki. Ana hura wuta ana zuba wannan, kaga wannan abu kamar dalma zai haɗe da bakin ƙarfin ya narke gaba ɗaya, sai ya zama kamar shi ma dutse. Ya ce fa mastada'u an ya zaharu wa mastada'u lahu naqaba, ba za su samu ikon su haura don yana da santsi kuma yana da kauri, yana da ƙarfi, kuma ba za su samu ikon su huda shi ba.
Ya ce wai za wa'adu rabbi ja'alahu dakka, amma in alƙawalin Allah ya zo ƙarshen duniya zai sanya wannan abun ya rudduge gaba ɗaya. Inna wa'ada rabbi haka, alƙawalin Allah fa gaskiya ne. Shi promise ɗin Allah ba irin na gwamnati ba ne.
Wato ba kamar da mutane suke cewa ba, suna kullum suna tono suna tono.
Ai za mu Za mu zo.
kusa. To.
Shi Allah ya promise ba kamar gwamnati ba.
To ai mutane
Ita gwamnati za ta iya promise ta zo ta samu matsala. Ƙila an yi budget na triliyan kaza, a hasashen da aka yi sai aka samu matsala kamar corona da ya faru. Kaga maganar budget ya rushe ke.
Ya rushe.
To irin wayannan yana faruwa da gwamnati. To shi Allah ba abin da yake crossing nashi.
To Allah masanin gaibu ne ai.
Yawwa. To da ya gama musu wannan aiki, daga nan babu Yajuju Majuju, ba su da ƙofar da za su zo su shiga gurin su, su kashe musu 'ya'yan dabbobi, ko su kama wasu mutane, ko su yi musu barna abin gona, amfanin gona. To abin da yake faruwa daga nan, su Yajuju Majuju sai suna ƙoƙarin ya za su yi su huda wannan aikin da shi Zulƙarnaini ya yi, sarki Zulƙarnaini, don su shigo. Sai Allah ya ɓatar musu da basira. Da safe in suka tayi suna wannan aiki, suna wannan aiki, suna wannan aiki, har wajen dare, irin kamar dare ya shiga, sai su ce mu bari gobe in mun zo kawai, tun da saura ɗan kaɗan ne, sai mu ƙarasa kawai mu shigo duniya. Suna dawowa gida, in suka koma da safe sai su samu ya koma yadda yake flat.
A tsaya malam, tambaya ɗaya a nan. Ka ce sai su shigo duniya, su da su ba duniya ba kenan suke ba?
Ma'anan shiga duniya inda mutane suke.
Ok, to.
Na ganin kai baka ka yi zama kawai, amma
Eh, wato ka san hiran ba daga ni sai kai muke yi ba.
Ai haka ne.
Wani lokaci kaka ko da ka samu kaka yi tambaya.
Tun da kai in ka za ka iya ganewa, wani ba zai gane.
Yawwa.
To abin da ake nufi din kamar a ce kamar mutum ne ya ce duk duniya.
Don kada wani ɗalibi Eh, kada wani ɗalibin ilimi yana sauraron mu, kaga zai amfani da kalman ka ya ce ai
A'a, ba ai ana nufin inda jama'a suke nan ne duniyar.
To, To mu je.
shi ne ake balaga kenan. To sai ya koma yadda yake, kamar ba su taɓa komai ba. Allah ya hana su basiran su sa tsane su hau ta tsane su dirko inda mutane suke. Kuma Allah ya hana su basiran yadda za su yi a ce sun samu wani abu wanda za su yi amfani da shi su ɓalle shi. Duk Allah ya hana su wannan basira. To gobe sun zo sai su sake kuma sabon aiki, kaga na jiya din ya sake komawa. Haka suke, haka suke. To ranar nan za su ce in sun kai saura kiris sai su ce to insha Allah gobe in mun zo za mu karasa.
Kaga sun san ma akwai Allah kenan.
Muna zuwa.
To.
Sai idan suka zo ran da suka ce insha Allah ɗin nan, sai kawai da sun zo uluf sai ya balle, shi ne sai su shigo duniya. To maganar tambayar ka da kaji cewa sun sa akwai Allah, sai malamai suka yi tambaya kenan me addinin da suke yi, sai kuma saƙon Yajuju Majuju me addinin su? Shin wani man saƙon annabi ya zo ya bayyana gare su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shine annabin Allah na ƙarshe? Malamai suka ba da ansa cewar tana iya yiwuwa, don babu wani hujja kwakwara, tana iya yiwuwa su Yajuju Majuju din sun san Allah, cikin su akwai wanda suka san Allah, shi yasa suka ce insha Allah.
To masu kallon mu, bari mu je mu amso wannan sako, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ilimi garkuwar ɗan adam, ilimi gishirin zaman rayuwa. Yi ƙoƙari ka samu nagartaccen ilimi a inda ya dace. Shin ka daɗe kana da niyyar neman gurbin karatu, wato admission a jami'o'in Sudan irin su International University of Africa da da Jami'ar Mata Zala ta Ahfad da Garden City University, El Razi University, Khartoum College,
Sudan International University, National University, UMST da sauransu. Hakanan kuma akwai jerin kwasa-kwasai kamar medicine, dentistry, pharmacy, nursing, engineering, business admin, economics, law da Arabic language, linguistics, arts, sciences da sauransu.
To ai abu ne mai sauƙi, kai ne baka sani ba. Maza ka nemi Lucky Seed Nigeria Limited, suke mu'amala da jami'o'in Sudan, ƙwararru da suka daɗe suna samar al'umma admission a jami'o'in Sudan, tun daga jami'o'i masu zaman kansu har zuwa na gwamnati. Ba wahala ba walawala su samar maka da admission tun daga saukarka a filin jirgin sama. Za su fara nuna maka gata, tarairayarka kamar kwai, kulawa Madaukakiya, su samar maka muhalli makwanci mai kyau yafi na gidanka, su kuma ci gaba da baka ingantacciyar shawara kan yadda zaka samu gagarumar nasara a karatunka. Ƴaƴanku da ke karatu a jami'o'in Sudan, kuna iya haɗa su da Lucky Seed Nigeria Limited domin ba su ingantacciyar kulawa. Suna samarwa masu digiri admission da masu masters da masu PhD. Shi kenan, abin nema ya samu. Samun gurbin karatu a jami'o'in Sudan babu wahala. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓi ƙwararru Lucky Seed Nigeria Limited akan lambar waya alamar ƙari wato +249925943664, ko kuma adireshin su na yanar gizo abdallah19831@yahoo.com @yahoo.com @yahoo.com.
Madalla, yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya kafin mu je mu amshi wancan sako. Kafin mu je ga amshi sako, mala yana mana bayani akan yadda an suka ce insha Allah, to kuma washe gari ko suka ce insha Allah, kuma Allah ya sha kuma suka shigo. Daga nan muka tsaya. Ina jin kamala.
Sai kuma masana suka ce tana iya yiwuwa kuma su dai sun faɗi haka ne sun dace da albarkan insha Allah ɗin. Don Allah ya ce Karka aikata wani abu sai ka ce insha Allah.
Faɗan wasu malamai.
To, a wani malami mai sharhin Buhari, Fathul Bari, ana ce mai Ibn Hajar, ya yi wannan magana ɗin. To, wallahu ta'ala a'lam. Allah shine mafi sani. Amma dai abin da yake nunawa su fi tsararrun halitta ne. Ka yi tambaya a farko ce su waye Yajuju Majuju ɗin? Aljanu ne ko wasu halittu ne? La, Yajuju Majuju ɗan ƴaƴan adam ne.
Ɗan adam?
Ɗan adam ne.
Mu kenan fa.
Ƙwarai sosai, domin akwai a ‘'ya'yan Annabi Nuhu, akwai Ham, akwai Sam, akwai Yamisu, Yafisu. To su ‘'ya'yan Yafisu ne, yawa jikokin Annabi Adamu ne su. Yajuju Majuju asalinsu ‘'yan adam ne, sai dai akwai bambancin halitta ne. To, saboda a cikin hadisi Annabi na describing cewar idonsu, fuskansu kaman garkuwa ne, cycle ne, kaman tire. Kuma suna da gashin jikinsu baki ne amma ya sirka da ja. Sannan suna da kaurin fuska, naman fuska. Tana iya yiwa watakila mu nuna bidiyo a ciki wanda yake ana iya a gani. Akwai a August, 11 ga watan August, wata jarida ta British ta buga wani labari na George Bush.
Wannan shekara, wannan shekara?
Wanda George Bush wanda ya bawa ya yi mulki lokacin ya ba mu Obama mulki, George Bush, shugaban America.
Eh, ina nufin jarida.
Muna zuwa.
Na wani shekara?
Muna zuwa.
To.
Jaridan British ta buga wannan labarin cewar George Bush ya buga wa a George Soros, shugaban America, da Tony Blair, prime minister na Ingila, ya buga musu waya cewa sun fa sun samu a bincike, according to investigation, sun samu bayanin location inda Yajuju Majuju suke a duniya through satellite. That is 2003. To, saboda haka yana umurtansu su kai hari Iraki. Yana gaya ma Tony Blair na England, British, da George Soros na French, shugaban French. To, wannan jarida a wani lokaci ta buga wannan labari.
2010.
Yawwa.
11
To, saboda haka za a iya ganin yadda aka nuna bidiyo din. Watakila mutane zai ɗauke musu hankali don akwai abun mamaki a ciki. An kasa bidiyon suna iya su gani. Har da ma satellite din da aka yi abun nan ɗauki abubuwan location din. So through satellite ne, an fita orbit aka ɗauka. To, saboda haka za a iya ganin a lokacin da aka yaƙi ma Iraki ɗin, da za a ga tankokin yaƙi da jiragen sama da suke kai wuta da sauran. Saboda Annabi ya yi magana ya ce ba za fa a daina yaƙi a duniya ba har sai lokacin da Yajuju Majuju suka fito duniya. To lokacin za a daina kashe-kashe a duniya. Ai kashe-kashen dama ya ce yana daga cikin alamomi, wato alamomi na tashin kiyama manya. To Annabi ya ce wa yakthurul harj, Sai sahabbai suka ce, "Me harj?" Domin Annabi ya yi zama ƙauye, duk wanda ya zanna a ƙauye zai fi iya sanin local yare. Sai ya ce musu alƙat, kashe-kashe zai yawa. To wannan yawan kashe-kashe yana nuna alaman ƙarshen duniya ne. To saboda haka ba za a daina yaƙe-yaƙe ba a duniya, ana kashe-kashe ba, har sai lokacin da Yajuju da Majuju suka fito. To lokacin ne za a zo a gama. To a abin mamaki, Hitler da muka yi magana, an ce yana da alaƙa da su ma Yajuju Majuju ɗin.
Bayan
Domin lokacin da muka ce an ce Hitler ba mutum ba ne, fat ya ɓace, an ce ya tafi Antarctica. Mun ce a cikin ƙarƙashin duniyar mu akwai wata duniya. Sannan akwai rana da suke amfani da ita, ba wannan ranan ba. To saboda haka abubuwa ne na ilmai wanda suke masu very deep, suna da zurfi ƙwarai. Za mu dawo kan maganan. To sun samu dama sun ɓallo sun shigo duniya, ma'ana sun shigo inda al'umma Ya bayan sun ce insha Allah.
Bayan sun ce insha Allah.
To idan suka shigo nan, ba abin da suke sai kashe mutane, domin idan suna tafiya kamar za ka ce su kaɗai ne halitta a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk za su mamaye bayan ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka duk in sun samu wani kogin ruwa, ƙorama na ruwa, za su shanye shi kawai. Idan wayannan suka wuce, wayanda za su biyo baya za su ce ka da nan fa akwai ruwa, amma wayancan da suka yi gaba su suka shanye ruwan din. Saboda haka ba abinci a duniya, zai zama komai babu shi. Saboda haka za a shiga wahala.
To shi yasa kenan babu yaƙi kenan, tunda ba zaman
Yau za a shiga wahala. To ana cikin wannan, Annabi Isa zai dawo, tun da dama an ce Annabi Isa zai dawo duniya. Ai an baka manta ba a wancan shiri, Annabi Isa zai zo, shi zai leading, mun ce zai jagoranci ne da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi Isa shi zai jagori mutane waɗanda suka yi imani da Allah. Sai Annabi Isa ya nuna cewa to ba zai yiwu ne a yaƙi da su ba. Allah ya ce ai ba zai bar, bai ba kowa daman iya yaƙi da su ba, saboda suna da bala'in kayan fada.
To sun fi alien kenan ma.
Muna zuwa ne. Saboda suna da bala'in kayan fada da jajircewa a fada, kuma tika tika ya zaka gani a bidiyon za a nuna tika tika ne. To sai Annabi Isa, Allah zai ce masa ku tafi wani dutse can a Baitul Muqaddas, Qudus kenan, can Jerusalem, ku je can da kauran wanda suka yi imani da Allah, ku je ku taru a gurin. To a nan fa za a taru, ana cikin wani tsananin yanayi da tsananin rashi da tsananin damuwa da rashin abinci. To ana cikin haka, da wanda duk suka samu suka fake, to su ne suka tsira, amma dukkan abin da suka bi kai shikenan. Shine Qur'ani yake cewa cikin Suratul Anbiya'i, wa hum fi abin fi kulli hadabin yansilun. Komin tudu, komin tudu, fim suke wuce shi, komin tudu fim suke wuce shi. To saboda haka babu wani wuri abin da zai musu birki a duniya. Duk duniya ba, all over the world gaba ɗaya za su duk za su watsu a duniya.
To Wannan dama da Allah ya ba su, sai in ce kaman kalman insha Allahu yana biye da su kenan, saboda ai ka lura da a wancan sun kasa ma hayewan saboda Allah ya ba su wannan ilimin ba, amma gashi yanzu kuma an ce in suka shigo komin tudu fif za su wuce shi.
Ƙwarai sosai. Ai dama ya ce wai za ja wa adura bi ja'alahu dakka. Idan alƙawalin Allah ya zo, wannan ginin inda aka rufe duka nan ne musu zai rurrushe gaba ɗaya. Kaga za su shiga kenan. Wa kana wa'adu rabbi haka, alƙawalin Allah gaskiya ne. To kaga yana da alaƙa da insha Allah da kake magana. To saboda haka a nan an ce bayan haka Allah zai aiko wasu tsutsotsi, za su zo su hau kan wuyayensu ko wayansu, ko wanne daga cikinsu, saboda suna da yawa. Dalilin yawansu shine idan ɗaya daga cikinsu ya mutu, zai bar mutum sama da 1000 zuriyar shi.
Suna haihuwa ke.
Suna haihuwa barkatai. Kan gane, ka gane? To saboda haka za mu dawo akan, za mu ci gaba da magana. Wayanda suke cewa wai UFO wai su ne Yajuju Majuju, su UFO ai ba su da yawa. Sannan UFO, idan ba ku manta ba, a 1954
1954.
Da huɗu, lokacin da suka yi aka fafata da sojojin America da suka shiga cikin alien na ƙarƙashin ƙasa, suka kashe Wajen 69 suka kashe alien guda huɗu, su kuma su uku kadai suka tsira.
Za ka kashe musu
Kaga 56 duk sun halaka.
An yi hira da wani ai ya tsufa ma yake ba da
Yawo, to shi yake ba da yana cikin wanda suka tsira ne. Yana cewa makaman da suke da shi ya fi namu na mutanen duniya wato zama modern. Sannan kamar suna da kariya, ko ana harbi ba sa ji. To target din da muke, point din da muke so faɗa a ciki shine a lokacin da aka yi wannan fafatawan da shugabannin America da abin nan security na America da su UFO na ƙarƙashin ƙasa, sai aka samu aka yi settlement, aka daidaita. To amma su UFO ai sun ba da condition. Condition din shine za a bar su wajen maganar kiwon dabbobi. Dole gwamnatin America ta kula da wannan kiwon dabbobi don su rinka samu suna amfani wurin abinci da dabbobin, don da yawansu suna shan jini ne, ba nama suke ci ba. Sannan suka ce cikin condition na biyu, suka ce dole ne America ta yarda cewar za su rinka kama ɗan adam suna ciran burtun wasu sinadarai wanda da shi ne ake haɗa halittar ɗan adam, don su rinka zuwa suna tsara, suna sawa a lab ɗinsu, suna creating, su ma su rinka, ba za a ce creating ba, su zama suna assembly, suna mechanical assembly na kera har hada wani ɗan adam, wani halitta wanda zai zama daga rabi jikin ɗan adam rabi nasu, don su yawaita. Kaga kenan su ba su da yawa. Kaga maganar da suke cewa, malaman suke cewa wai UFO wai su ne abin da Yajuju Majuju, kaga babu wannan maganar kenan.
To ai Lokacin zuwan su ma bai yi ba.
To.
Kaga balantana kuma an suka zo su dinga kashe mutane.
To.
Ai da yanzu ba mu.
To so ai suna faɗa, wani zaka ga ma har da wai horo wasu ma
Madalla masu kallon mu, saboda yanayin lokaci a za mu dakata a nan. Amma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu tattauna ne dangane da wani muhimmin abu wanda ke a ranar 16 ga watan Satumba ɗin da ta gabata na wannan shekara 2001 da 2021 aka yi rana na ainihin kare ainihin kariya da Allah ya yi ma ainihin sararin samaniya wanda ake ce mishi the ozone layer da ainihin turanci.
Ba shi za mu
Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ainihin daura a kai. Da fata za a ci gaba da ainihin bibiyar mu a cikin Salinga TV, ana sharing din ainihin videos ɗinmu, ana commenting, kuma ana subscribing din channels ɗinmu da ke YouTube. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin Awal Danja, Salisu mu ke cewa a ci gaba da kallon Salinga TV. Mun gode.